Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Insha Allah, to game da wanda yake so kuma Allah ya azurta shi arziki mai tarin yawa, ya kuma bashi matsayi matabbaci mai tarin yawa, wanda duk mutane za su bi shi, mutane da aljanu da dabbobi. Insha Allah matsayin nan sarauta ne ake nema, ko wani matsayi ne na mulkin siyasa, ko wani jagoranci ne a ofis, ko kuma wani malami ne yake so Allah ya ɗaukaka shi, ya zama na ɗaliban da suke gaban shi suna girmama shi, suna karrama shi, ko a'a mutum ne wanda duk al'amuran shi sun toshe, wanda duk abubuwan da zai na ibdali yayi amma abubuwa ba su warware ba. To insha Allah ga sirri na istighfari mun zo muku da shi. Sirri ne mujarrabi. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah da kanshi yana cewa duk wani shi istighfari shine kin kowane irin damuwa ta duniya. Duk abin da aka tsaya aka yi istighfari, insha Allah duk yadda ya kai da tsananin Allah da za ga Allah ya warware abin ya zama mai sauƙi. To insha Allah idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ko a'a mutum ne duk hanyoyin da zai bi ya nemi arziki ko rufin asiri ya bi amma bai yiwu ba, ko wanda aka yi mahakin ɗin tauraro ya zama da duk abin da ya roƙa baya ma ganin ijaba akan abun, ko a'a mutum ya yi wani mummunan aiki ne wanda kuma daga ƙarshe Allah ya juye wasu al'amura, duk abin da ya roƙa baya ganin abun, ko al'amuran shi sun tafi lalacewa. To insha Allah ga sirrin da ake bi ake ƙara kusanci ga Allah, kuma inda wani zunubi da ya toshe al'amuranka Allah yakan kankare wannan zunubin ya kuma buɗe maka ƙofofin alkhairi, ya suturta ka, ya tara maka dukiyar da zaka ci kai ma addinin sa hidima. To shi wannan hanya insha Allah hanya ne na sabulu. Idan kai ne zaka yi, to idan kuma kana da wani ɗan uwa ko wani abokin mu'amala da za ku yi da shi, to amma dai gaskiya aiki ne mai nauyi kuma mai wahala. Amma dai in dai an yi shi in Allah da akan tara dukiya, duk abubuwan da aka yi in an yi akan dukiya ta taru ko a samu rufin asiri ba a samu ba, to in an bi wannan hanyar in Allah da Allah zai rufe asiri alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ga 'yan uwanmu wanda suke ƙasashen irin su India, France, Germany, Italy da sauran ƙasashe da Kiristoci suke tsawwala musu. To duk wanda yake so da insha Allah Allah ya tsare shi daga dukkanin sharrin abin halitta, kuma ya tara masa dukiya, ya kawo masa jama'a akan harkar kasuwa ko harkar mu'amalarsa. To insha Allah ga sabulun istighfari, ma'ana sabulul mal, yadda za a yi a mallaki dukiya mai tarin yawa. Da farko insha Allah idan wani ne za ka yi ma, za a samu madarar gari sai a baza ta a farin kyalle, sai ka rubuta sunan shi, sai ka rubuta Allahu a cikin Allahu ka sa sunan shi, a ƙasa za ka sa muradin shi almalu, sai ka sa baɗala kulla sihirin, ko ka sa Allahumma hafizni. Bayan ka gama wannan insha Allah sai ka kalli gabar, dama ka tanaji farar kaza, ka tanaji goro, farin goro guda 12, ka tanaji lubban zakar da sabulu kala-kala guda 7. Ana iya tanadar su da yawa. To mutum zai samu faifai da ƙwarya da tardi, sai ya zuba waɗannan kayayyakin a kai. A ƙasan ciki kuma za a samu farin nono mai kyau, madaran nono. Idan aka samu madaran nono, to ya danganta da irin kuɗin da mutum yake so ya samu, ko irin nau'ikan kuɗin da mutum yake so Allah ya tara mashi. A cikin nonon nan za a jefa wannan kalar samfur ɗin kuɗin, ba sai an dama kuɗin ya ɓace ba, kawai akan nonon ake ɗorawa. To idan aka ɗora wannan, idan wani ne za a yi ma a cikin akan wannan kuɗin za ka sa sunan wannan mutumin da na mahaifin shi da na mahaifiyarsa. In yana da nambobin da ake kiran shi akan mu'amalolin sabgogin rayuwar shi, za ka sa waɗannan nambobin. To shikenan sai ka zauna ka saki wannan kazar ta ci gaba da kiwonta a cikin wannan ɗakin ko tana mururinta. Sai ka sa farin kaya, aikin halwa ake shiga, in an shiga ba a fitowa. To za ka karanta astaghfirullahu al-azim alladhi astaghfirullahu al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum kafa 111, huwa al-hayyul qayyum kafa 666. Za ka karanta kun kafa 60, za ka karanta Allahu fatahu kafi, za ka karanta kafa 666, za ka karanta wannan ismin gafai hamka malaku haqqun hayyun hayyun kun kafiyun, za ka karanta ya kafa 666. Za ka karanta istighfari kafa 70,000. Sannan za ka karanta wannan aya istaghfiru rabbakum summa istaghfiru rabbakum wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Za ka karanta shi kafa 70. To bayan mutum ya gama insha Allah zai yanka wannan kazar. A ciki in ya yanka wannan kazar, ana dama wannan sabulun ne da wannan nonon. Za a zuba sabulun nan a cikin nonon nan, sai a dama wannan sabulun. Sai mutum ya sa firiza ba yadda sabulun ba zai lalace ba. Zai ɗan ɗiga jinin wannan kazar a cikin sabulun, zai daka wannan goron ya zuba a cikin shi ma wannan sabulun. Idan nonon ya yawa ana iya ragewa. Daga nan za a cire wannan kuɗin, za a ɗan zuba lubban zakar a cikin wannan sabulun. To bayan an yi an gama, insha Allah sai a kwaɓa sabulun, sai a ba wanda zai aikin da shi. Za a sa ita ma wannan madarar a ciki. To sabulu ne wanda yana gyara fatar mutum kuma yana sa mutum ya farin jini. Kai da kanka zaka ga lallai insha Allah jikinka ya maka yadda kake so. Haka ko da irin tsafuka ne ko ture na mayu da su aka rufe al'amuranka, insha Allah al'amura za su warware. Haka kuma wannan sirri sirri ne wanda duk abubuwan da ya tsanani an ja shi, insha Allah abubuwa za su warware. Dan neman ƙarin bayani ana kira a 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.